Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na Hausa daga Jamhuriyar Nijar. Za ku ji cewa an ruwaito kamfanin Hambali Fayad, kamfani mai hada-hadan aikin hajji da umara a ƙasar ta Nijar, sun gudanar da taron manema labarai domin shirye-shirye da suke yi na gudanar da umara. Domin su sanar da mutane shirye-shirye da suka yi dangane da umara tare da iyali da umara wanda za a yi a cikin watan Ramadana. A bayanin da suka yi, sun yi bayani dalla-dalla yadda mutanen da suka ije kuɗaɗensu da waɗanda ma za su ije kuɗaɗe wanda suke son tafiya tare da kamfaninsu. Da kuma yadda suka ci gaba da karɓar sunayen mutanen da za a tafi aikin hajji da su na wannan shekara. Ya ci gaba da cewa wannan taron manema labarai kamar wayar da kai ne da tanaje-tanaje wanda Hambali Foyad suka shirya ma waɗanda za su yi umaran. Kamfanin na Hambali Foyad ya ce a cikin 17 ga wannan watan na Disamba ne jirginsu zai tashi daga nan zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da umara na iyali. Ya kuma ƙarin bayani cewa zai yi amfani da wannan dama wurin sanar da waɗanda suka kawo musu fasfo ɗinsu suka zo don su yi tafiya da su cewa akwai tafiya ranar 17 ga wannan wata na Disamba domin yin umara na. Ya kuma ce sa'annan akwai tafiya ranar 19 ga wata ga waɗanda. Sannan ya yi bayanai cewa a Madina da Makka da kwai wuraren kwana da suka shirya domin jin daɗin dukkanin mutanen da suka nuna sha'awar tafiya domin su a wajensu. Da tsari na ziyarce-ziyarce da duk za su yi, ya ce sun kammala duk tsare-tsarensu gabaki ɗaya. Ya yi bayanai cewa sun kama masaukai kusa da wurin da za a gudanar da ibada domin sauƙaƙa ma abokan hulɗarsu. Ya ƙara da cewa wannan umara da za su yi 17 da 19 ga wannan wata na Disamba ya sha bamban da dukkanin wasu umara da ake zuwa shekara da suka wuce. Don a wannan shekara sun gudanar da tsare-tsare da shiri mai kyau game da wannan aiki. Hakanan ya ci gaba da bayanin cewa tafiyar umara wacce za a yi cikin watan azumi za a tafi ne ranar 15 ga watan Maris. Ya ce suna kira ga dukkanin waɗanda suke son tafiya da su da wanda ma ba su sa kuɗinsu ba, su yi ƙoƙari su sa kuɗinsu domin shiri ya ci gaba da kankama yadda ya kamata. Ya ce suna nan suna ci gaba da shirye-shiryen kuma tafiya aikin hajji wacce za a yi a nan gaba. Ya ce suna nan suna shirye-shirye kuma suna ci gaba da ɗaukan sunayen waɗanda za su je aikin hajjin ƙarshen.